A yau na zo muku da manyan bayanai ko manyan sirrika wanda yake a cikin TikTok wanda za su matuƙar taimaka min. Aƙalla zan nuna muku manyan abubuwa guda bakwai.
Zan nuna muku abubuwa masu matuƙar amfani a TikTok, aƙalla kusan guda 10, abubuwa guda 10 muhimmai a TikTok. Farko dai idan muka yi ƙoƙari za mu shiga cikin TikTok account ɗinmu. Idan muka shiga TikTok, muka shiga TikTok account ɗinmu, so za mu iya zaɓa kowane bidiyo in nuna muku wasu abubuwa da ba ku sani ba. Abu na farko da nake so in fara nuna muku shine idan ka shiga TikTok ka danna kan bidiyon, za ka ga wani zaɓi. A gurin zaɓin za ka ga inda aka sa speed. To gurin speed ɗin nan za ka iya ƙara wa bidiyon sauri ne. Misali idan ka zaɓa za ka iya sa bidiyon ta dinga yin komai da sauri ko kuma ta daina yi da sauri. Hakan zai iya faruwa ka amfani da wannan feature ɗin idan ya kasance misali ka haɗu da bidiyo a TikTok mai tsayi kuma kana so ka kalla da sauri. So wannan shine abu na farko da nake so in nuna muku. Abu na biyu shine wannan add to favorite. Ma'ana idan ka ga bidiyo a TikTok, maimakon kai ta downloading ɗin bidiyo zuwa kan wayarka ta cike ma memory wayarka, za ka iya zaɓa bidiyo ya zama favorite, wanda da ka shiga cikin account ɗinka na TikTok za ka ga gurin da aka sa favorite. Kawai za ka ga duk bidiyon da suka burge ka kake so ka sake kalla daga baya, za ka iya kalla. Abu na uku da nake so in nuna muku shine idan ka shiga gurin ɗige-ɗige guda uku za ka ga zaɓika da yawa. Idan asalin account ɗinka ne za ka ga analytics. Abu na uku kenan, za ka iya ganin duk bayanan ka. Abu na huɗu, za ka iya downloading ɗin bidiyo. Sannan abu na biyar, za ka iya pin ɗin bidiyo. Ma'ana gurin nan da yake da ɗan maɓalli ɗin nan mai alama kamar abin maɓalli, idan ka danna shi zai sa bidiyon ka ta zama a sama a cikin pejin ka, duk wanda ya shiga zai gani. Sai abu na gaba shine privacy. Privacy shi kuma zai baka dama idan ka uploading ɗin bidiyo ka mai da ita private ko kuma ka hana ai comment ko ai dueting ɗinta da sauransu. So abu na bakwai kuma shine za ka iya zaɓa duk bidiyon da ta burge ka, ka danna gurin da aka sa wallpaper ɗin nan. To hakan zai ma za ka dama kai downloading ɗin bidiyon ya zama kai downloading ɗin bidiyo amma ta zama tana motsi ne kuma ta zama wallpaper akan wayarka. So shine abu na takwas shine idan ka dawo ka shiga cikin account ɗinka, ka shiga cikin settings, so za ka ga wani guri da aka sa digital wellbeing. Menene digital wellbeing ɗin nan? Yana nufin ma'ana yadda za ka managing ɗin lokacinka a Hausance kenan. Misali yadda za ka sarrafa lokacinka a TikTok. Idan ka shiga gurin digital wellbeing ɗin nan za ka iya kunnawa, za ka iya shiga ka kunna cewa duk sanda kai minti 10 a TikTok ai ma warning, a dakatar da kai sai ka fita daga TikTok ɗin ka tafi ka huta, sannan za ka dawo ka ci gaba dai. Amfanin hakan zai sa ba za ka daɗe kana yi sosai yadda ƙila akwai abu mai muhimmanci da za ka yi, za ka iya manta ka saboda wasu bidiyon sun ja hankalinka ka daɗe kana yi ba. So za ka iya kunna. Sannan kuma idan ka zo a wannan digital wellbeing ɗin akwai inda za ka zaɓa ka kunna cewar idan kai awa 1 gabaki ɗaya a TikTok tun daga awa 24, in dai kai awa 1 a kai, to kawai in ka shiga TikTok ya zama an koro ka sai gobe. Hakan zai baka dama kai wasu abubuwan da yawa na rayuwarka kenan. Sai abu na gaba shine data saver. Shi kuma data saver shine abu na 10 kenan da nake so in nuna muku. Data saver shi zai baka dama ne ka iya kallo a TikTok amma ta hanyar hoto wanda yake bai fita karkar ba. Ma'ana zai baka dama kai saving ɗin datar ka da kake amfani da ita wajen browsing. Za ka iya kallon komai amma zai zama abin da za ka kalla ya ɗan yi disu-disu. Shine kuma wani lokacin sun ce zai iya ɗan yin slow kaɗan. So shine abu na 10. Sai kuma bonus abu da nake so in nuna muku na gaba shine yadda za ka ɗora bidiyo a higher quality. So shine gashi nan shi ma idan kai recording za ka zo ka kunna higher quality. So ko da yaushe idan za ka uploading ka ɗora higher quality, hakan zai taimaka ma mutane su dinga kallon bidiyon ka sosai. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da Allah ka manta da liking da sharing ɗin bidiyon. Na gode sai.